A garin nan jama'a, yau kusan shekara 15 ko 16 na iso garin nan, na samu kuɗi jama'a daga Port Harcourt, na zo zan gina wa mahaifiyata gida. Sai ta ce a'a, rusa nata in gyara mata ya fi in gina mata wani daban. Muka zo aka rushe gidan nan, na ari ɗaki a gidan makwabta na saka ta. Muka zauna, aka nemo mini yara Hausawa Musulmi 'yan cikin Muciya gaba da baya waɗanda an bani shaida sun iya gini. Na ce musu, to ba a garin nan nake ba yanzu, ina zuwa ne, kuma na zo ne da ga abin da na zo da shi, amma yanzu alƙibla ta canza, don haka za a rushe gidan nan ne, gashi gashi kuma an rushe. Kaza me za a siya, kaza, suka ba da lissafin komai. Bayan kwana 2 na kawo kuɗin kayan aiki da kuɗin aiki da komai na danka musu, sai na tafi. Na rantse da Allah, haka na shigo Zaria da la'asar sakaliya, na zo na sami yadda na bar gidan nan a rushe, haka na dawo na same shi. Hankali na ya tashi, na je na nemi wanda ya haɗa da su. Malami ne, malamin Islamiyya a nan babban titi. Da muka je aka zauna, aka nemo mahaifinsu. Kawai mahaifinsu abin da zai ce, na yi ta musu faɗa, na yi musu faɗa, to abu ne in ka haifi mutum baka haifi halin shi ba. Na ce to shikenan, na ce to shikenan, yanzu ni a bani kuɗi na kawai. A an kashe kuɗi. Na je na ɗauki 'yan sanda. Zuwa magariba sai ga dattawan anguwa sun zo bani haƙuri, ai kafi ƙarfin wannan. Na ce a'a, na rantse da Allah har yau ba a biya ni kuɗin nan ba. Naira 68,000 kuɗin kayan aiki, 22,000 kuɗin gini, naira dubu nawa kenan? 90,000. Kuma yaron da ya haka ya mutu, yanzu yana kabari. Kuma wallahi ni ban yafe ba, kuma ba zan yafe ba, sai ranar lahira zai biya ni, saboda ya tozarta ni, ya tozarta min uwa. Da la'asar ɗin nan sakaliya jama'a, na je na ɗauko wani Kirista ɗan ƙabila Igala a nan kan kwanan ainihin wato Alibaba. Da la'asar ɗin nan na ce mishi, to yaushe za ka zo? Ya ce a, ya ce shi fa abin da yake zaune da shi garin nan kenan. Da la'asar ɗin ya fara ginin, kafin gobe la'asar ya kai linta. Sannan shahararren abu ne aikin makarantar nan, kuna gani wundunan nan ga su, Bahaushe Musulmi na ɗauka, sai da na ɗauko abokina, abokin shi, na sa a tsakani, na ce don girman Allah kar ya ba mu kunya, saboda ya taɓa yi ya ba mu kunyar. Shaguna ne ga su can, ga ɗaya can ƙofar gidana, na bashi zai mana ƙofofi guda biyu. A cikin shekara 2 ya yi ɗaya da ƙyar, mai walda ne, ya yi ɗaya da ƙyar, ɗayar sai bayan lokaci ya gama ta. Bogulanta har yau bai kawo ba, yau kusan shekara nawa, tun 2007 har yau bai kawo bogularta ba. Muka zo muka ce a wuce wannan, a zo a yi wannan maganar. Ya ba mu charges, nawa ne kuɗin da zai mana aiki? Zai mana aiki 600,000 da wani abu da 25, 625,000. Sai na kawo naira 500,000 gar, sai na bashi, ya rubuta rasit a bisa zai mana waɗannan wunduna guda 25 a cikin wata ɗaya. Amma jama'a, har bayan wata 5 da ƙofofin da wunduna, an samu ƙofa ɗaya, an samu wundo ɗaya. Ƙarshe sai a ina? Sai a police headquarters aka raba mu. Sannan sai ga dattawan Muciya an sake tahowa nan, an zo an zauna nan, za a bani haƙuri. Na saurare su tsaf, sai na ce musu amma ba zan haƙura ba. Aka ce me yasa? Na ce wallahi ba zan haƙura ba. Na ce kai na kana da hali? Ya ce e, ka bani kuɗi na, kai ka je ka yi haƙuri da shi, amma wallahi ba zan haƙura ba. Sai ɗayan ya ce gaskiya shi ma bai goyi bayan a haƙura ba. Sakamakon wannan muka ɗaga lokacin buɗe makaranta, muka ɗaga lokacin kaza, muka ɗaga lokacin kaza, muka ɗaga lokacin kaza.
A wancan lokacin da aka yi wancan na Muciya, sai aka kewaya ana cewa ai Albani yanzu ya yi kuɗi, je kaka gani wani arne ya ba ginin gidan uwashi. A lokacin amsar da na bayar kawai na ce, sarkin musulmi ne ni da zan ce duk abin da zan yi sai da musulmi zan yi? Ai ba sarkin musulmi ne ni. Wannan waƙe mu ne jama'a, wajibi ne mu ji tsoron Allah. Wannan abin yana da ban takaici jama'a, wannan abin yana da ban takaici wallahi, wannan abin yana da ban takaici. Mutum zai zo ya ce maka ba shi da aiki, ka ɗauke shi ka kai shi, sai je zuba maka da mutunci. Jama'a, mu gyara. Idan ƙasan nan ta ci gaba a yadda take a yanzu ko, na rantse da Allah, coup ɗin Oka sai ya tabbata, imma hissiyan wa imma ma'anawiyan. Oka ɗin na wani kafiri ne da suka yi juyin mulki, sai suka datse wasu jihohi nan, sai suka ce mu sun tura mu Nijar, sun haƙura da mu, ba su buƙatar mu. Wannan coup na Oka, ina son ka gane, theory ne wanda yake philosophy ne, wato tunani ne, wata aƙida ce. A yanzu da yawa abin da ake gani kenan, ba mu da wani amfani a ƙasar, ba mu da wani contribution towards the development of the nation, ba ma amfanar ƙasar da komai.